Kamfanin Jifatu kamfani ne ingantacce wanda ba abin da baya kawowa na more rayuwa. Jifatu Store a duk jihar da kake kai, ba ma jiha ba, ko a ƙasar waje ne, idan kana buƙatar kayan mu za ka iya yin oda, za mu tura ma kayan mu har gida za su same ka.
Alhamdulillah, mutanen nan mutanen arziki.
Yi wallahi.
Tun yanzu kaga sun kawo kayayyakin su.
Ai mutanen kirki.
So ai kamata ya yanzu a san yadda za a yi ma yarinyar nan kayan ɗaki masu nagarta. Da gani gidan mutunci za ta.
Aisha, in ce kin gaya mashi?
Eh, na gaya mata.
Albarka, Allah dai ya maku albarka, ya tabbatar mana da alheri. Kaga wannan, ai dole in kira yan uwa da abokan arziki su ga wannan katafaren abu da aka kawo mana daga Jifatu, dan na tabbata wannan akwatunan na Jifatu ne, Alhaji.
Jifatu?
Jifatu mana, Alhaji.
Na ne Jifatu?
Kana nufin baka san da zaman katafaren kamfanin Jifatu ba?
Ku ne mata, ku kuka san irin inda ake sayar.
Alhaji, ai Jifatu wani katafaren kamfani ne inda ba abin da ba sa saidawa. Shi yasa nake Allah Allah mu zauna da kai, Alhaji, domin mu je mu ɗauko mu sau ma yarinyar nan furnitures na gani na faɗa.
To Hajiya, kamata yi mu tashi mu yunkura mu tai Jifatu.
Ki shiga ki ɗauko min gyale na.
Ku hito bari.
Jakata.
Bari
Mu je mu hanzarta Jifatu, ki zaɓi kayan da kika san kina so, kar ki ji shakku shakku. Yawwa ya albarka. Kin yar gata. Ai da wuri wuri za mu je mu zaɓo miki kaya a Jifatu, sai kin darje. Taho taho yar umma. Amarya shalele. Hanzarto hanzarto ki gani kin tsaya ba.
Na yarinyar nan.
Ba na da wuri wuri. Domin mu sai da abu.
Babu ƙauna rabo aka yi, farin ciki na na rayu da ke.
Idan da ƙauna gamo aka yi, in babu ƙauna rabo aka yi, ribar masoya su samu sake. Idan da ƙauna gamo aka yi, in babu ƙauna rabo aka yi, ribar masoya su samu sake.
Ba ka Jifatu nan.
Ya Rasulullahi, manzan Allah. Aishatu, shin ko kin ga abin da nake gani wurin nan? Alhaji, ka dai ji abin da nake gaya ma ko?
Ga kaya.
Jifatu gidan kaya. Ka ga kujeru na alfarma. Eh, wannan ai ko gidan saraki iya abin da za ka gani kenan. Babanki yana da kuɗi, saboda ke kaɗai Allah ya bamu, muna ta tanajin wannan rana.
Wow, Umma, na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi.
Kin ga wasu can kamar za su dace da ke.
Umma, to mu zagaya mu.
To mu zagaya mu gani, kuma ga kafet kafet can.
Idan da ƙauna gamo aka yi, in babu ƙauna rabo aka yi, ribar masoya su samu sake.
Yanzu muna ɓangaren kayan ɗaki na amare. Ina uwar gida da amarya da waɗanda suke buƙatar canja kayan ɗaki? To gagara ɓasa, ga kuma dama ta samu. Alhaji, ni kaina na ma ruɗe.
A'a, jira ki ji, ni ma na falo na zan baki na falo na in.
A'a Alhaji, Jifatu zani zo ni ma in zaɓi wani, ba ni son na fara kai.
Bari in baki na falo na.
A dai yi gwanjansa a bada sadaka, mu zo Jifatu mu gwangwaje, mu ma mu zama amaryan nan dai da an Alhaji.
To shakurin mun ki za a sai.
Idan da ƙauna gamo aka yi, in babu ƙauna rabo aka yi, ribar masoya su samu sake.
Katafaren kamfanin Jifatu kamfani ne wanda muke da shi a jihohi guda huɗu a cikin Najeriya, a Kano, Katsina, Bauchi da kuma Zamfara. Babban ofishinmu da ke kan titin Zaria kusa da masallacin Umar bin Khattab a garin Kano ta Dabo. Babban reshin mu a Kano namba ta C 29 kan titin Obasanjo, duk a cikin birnin Kano. A garin Katsina muna nan kan titin IBB daura da masallacin Juma'a na Sarkin Katsina. A Zamfara muna nan kan titin Umar Yar Aduwa. A Bauchi muna nan a kan titin Adamu Gimba Bene mai namba 3666. Kai tsaye za a iya tuntuɓar mu ta nambar wayoyinmu kamar haka: 08055997756. Sannan za a iya tuntuɓar mu ta yanar gizo kai tsaye jifatugeneralenterprises@yahoo.com. Sai kun zo.
Da